الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك ويسر أمري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shike gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Allah maɗaukaki ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin hadisin nan Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Yau 22 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, daidai da 23 ga watan biyar shekara ta 2022 a girgin miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 116 a cikin jerin darussan da muke cikin wannan littafi ba muka ɗauko daga Kitabul Buyu. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu faɗan daidai da kuma aikata daidai. Muna nan a Kitabu Aljami', ɓangaren littafi na ƙarshe kuma babi na ƙarshe, babu zikiri wa du'a. Hadisi nan mai namba ta 6 a cikin babu za mu tashi, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin babu zikiri wa du'a, shine hadisi na 6. Malam ya ce wa Nabi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra huttat anhu khatayahu wa in kanat mithlu zabad al-bahr. Muttafaqun alayh. Hadithan Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sau 100, huttat anhu khatayahu, za a kankare masa laifukansa, wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da sun kai yawan kumfar kogi. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitar da mu cikin falalar zikirin Allah, ambaton Allah subhanahu wataala da matsayinsa da irin albarkar da ake samu a cikinsa. Daga cikin mafi girman ambaton Allah subhanahu wataala akwai tsarkake Allah Maɗaukaki, at-tanzih, tanzihullahi subhanahu wataala min kulli naqsin wa aibi. Lafazin da zai zaka faɗe shi yana nufin tsarkake Allah Maɗaukaki daga dukkan wata tawaya da wani aibi, sawa'un wannan aibin na hissi ne ko na ma'ana, ka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To tsarkake Allah Maɗaukaki ga dukkan wani abin da yake tawaya ne, to yana daga cikin wato girmama Allah subhanahu wataala. In an ce tawaya ta ma'ana, kamar wata sifa da za su banta shi da shi wanda sifa ce ta tawaya, kamar irin yadda Yahudawa suke sifanta Allah subhanahu wataala da rowa da talauci, waɗanda suka ce Allah talaka ne. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Duk wannan sifa ce ta tawaya. Ko jingina masa da, wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, jingina masa a da, domin duk tawaya ce. Ai tawaya ce take sa mutum ya buƙaci da. Saboda me? Saboda kai gajiyayye ne, wata rana kana tunanin wa zai gaje ka. Allah maɗaukake ba zai mutu ba, ballantana wani ya gaje shi. Kana tunanin wata ran ƙarfinka zai ƙare, waye zai taimake ka lokacin da ƙarfinka ya ƙare? Shi Allah subhanahu wataala duk ya wadata daga waɗannan.
Saboda shi Allah yana da cikakken rayuwa ne, babu tawaya a cikin ta. Mu kuma duk rayuwar mu cike take da tawaya. Akwai rashin lafiya, akwai tsufa, akwai karayar tattalin arziki, akwai abubuwa da yawa da za su iya samun mutum na tawaya. Shi yasa ake bukatan ɗa. Amma shi Allah maɗaukaki duk waɗannan sun kori gare shi, da haka baya bukatan ɗa. Jingina masa ɗa ma Allah zalunci ne, jingina masa tawaya ce. Haka nan jingina masa mata, duk yana daga cikin tawaya wa Allah subhanahu wataala. Haka nan wato sifa ta ma'ana kamar jingina masa a jahilci misali, duka yana daga cikin abin da yake wato tawaya ne wa Allah subhanahu wataala. To in ka ce subhanallahi, kana tsarkake Allah daga dukkan abin da ake sabanta shi da shi mara kyau. Kamar yadda Allah ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Ubangijinka ya tsarkaka, ubangijin ɗaukaka ya tsarkaka amma yasifuna, daga barin dukkan abin da mushrikai da kafirai suke sabanta shi da shi. Dukkan wani abu na tawaya da suke sabanta shi da shi, Allah maɗaukaki ya kuɓuta, ya tsarkaka daga wannan. To shi yasa kalmar subhanallahi take da girma. Bayan kuma subhanallahi sai aka hada ta bihamdihi, da yabon Allah. Alhamdu malamai suka ce ma'anarsa shine yabo. Ya fi dacewa a fassar alhamdu da yabo akan alhamdu a ce godiya. Da yawa Hausawa za ka ga suna fassar alhamdulillah sai su ce godiya ta tabbata ga Allah. Alhali kuma godiya daban, yabo kuma daban. Ita godiya kana yi maka, kana yi ne saboda wani abu da aka yi maka. Shi ko yabo kana yi wa wanda ya cancanta ne, ko da ya maka ko ba kai waye ba, amma ya cancanci a yabe shi. An fahimta ko? To kaga akwai bambanci tsakanin godiya da yabo. To Allah subhanahu wataala ka tsarkake shi kuma ka hada da yabonsa yana daga cikin mafi girman ibada. Dan haka manzo Allah ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi, wannan kalmar ka duba saukinta a wajen baki faɗanta, subhanallahi wa bihamdihi, in kana so a cikin minti 30 guda nawa zaka faɗa? Suna da yawa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. To manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗa mi'ata marra sau 100, faɗan subhanallahi wa bihamdihi sau 100 yana da wahala? Ba shi da wahala, ba shi da wahala. To duk wanda ya faɗa haka sau 100, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya haɗa da yabo ga Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ce huddat anhu khatayahu, za a shafe masa, a yafe masa, a kankare masa dukkan zunubansa gaba ɗaya. Wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da sun kai yawan kumfar kogi. Ku duba kogi, ba a cewa ba kowane irin ruwa ne ake ce masa kogi ba, albahar sai ka teku wanda ya kai ya bunƙasa shi ake cewa albahar. Annabi ya ce kamar yawan zunuban nasa ko da sun kai yawan kumfar da take kan teku gaba ɗaya. Wanda Allah ya ce idan mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to Allah zai yafe masa. An gane ko? Wannan ya nuna mana a yana daga cikin wato abin da ke nuna girman faɗin mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Irin waɗannan nasosi da suke zuwa, malamai in sun tashi suna keɓancewa cewa zunuban da ake yafewa mutum da irin wannan abin idan ya yi da makamantansu da nassosi suke zuwa, suna cewa waɗannan ana nufin ƙananan laifuka ake yafewa banda manya-manyan laifuka. Domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa da suka zo akan maganan kankarewa zunubai da yafe su, kamar yadda Annabi ya ce aljum'atu ila aljuma'a was-salawat as-salawatu al-khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin sallah da sallah, salloli guda biyar, da tsakanin juma'a zuwa juma'a, da tsakanin ramadana zuwa ramadana, manzon Allah ya ce kafara ne na abin da ke tsakaninsu. Amma sai riwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtunibatil kaba'ir, matuƙar an nisanci manya-manyan laifuka. Sai ya nuna ashe su manyan laifuka ba sa fadawa cikin wannan gafarar zunubai da ake. Ƙananan zunuban da su kai kabira ba su ake yafewa, amma kabira sai ka tuba. An gane ko? Me ake cewa kabira? Domin hankalinka kuma zai tafi akan cewa to me ne kabirar da ita ba ya fita a cikin nan? Kaba'irul dhunub, manya-manyan laifuka da wasu malamai suka ce guda bakwai ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ijtanibu sab'al mubiqat. Manzo Allah ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa ɗin nan. Manzo Allah ya ƙirga abubuwa guda bakwai. Daga ci akwai cin riba, akwai cin dukiyar marayu, akwai ƙazafi, mutumin da bai ji bai gani ba kai masa ƙazafi da zina. Manzo Allah dai ya ƙirga su. Akwai zina, akwai zina, manzo Allah ya ƙirga da ita. Sannan manzo Allah ya ƙirga da gudu a fagen fama na yaki. Duk waɗannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su har guda bakwai. To amma akwai kuma uququl walidai, tawaye wa iyaye. Al-ishraku billahi ne na farko, shirka wa Allah. Na cikon bakwai din shine uququl walidaini, tawaye wa iyaye. To waɗannan su ne bakwai da manzo Allah ya ƙirga. Wasu malamai suka ce su ne al-kaba'ir. To amma waɗannan gaskiyar magana ba su kaɗai ne kaba'ir dhunub ba. Manzo Allah dai ya ƙirga waɗanda suka fi girma a cikin wannan hadisin sab'al mubiqat, amma ba su kaɗai ba ne manya-manyan laifi. Malamai sun yi saɓani akan adadi, wai guda nawa ne. Wani malami da aka ce guda bakwai ne ce tab, ai gara ka ce 700 da ka ce bakwai ne. Maza sun fi kusa da 700 akan bakwai, saboda yawansu yana ganin cewa ba zai yi a ce guda bakwai ba. A wasu daga cikin malamai sun ba da wata ka'ida ko wasu ka'idodi da yadda ake tantancewa babban laifi. Kamar Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ba da wasu qawaid wanda za su tantance maka tsakanin laifuka manya da kuma ƙanana. Yake cewa manya-manyan laifuka al-kaba'ir, ya ce ma kana fihi a haddun fi duniya, dukkan abin da aka sa masa wani haddi a duniya aka ce in kai a maka wannan haddin to babban laifi ne. Kaga zina an ce ai mutum haddi, idan bai taba aure ba sai a masa bulala 100, in ya taba aure a jefe shi, kaga haddi ne a duniya. Barawo in ya tabbata yayi sata a yanke masa hannu, dan fashi da makami, duk waɗannan an ce a musu haddi a duniya. Mai kazafi shi ma an ce a masa haddi a duniya. Haka nan giya, mashi wanda ya sha giya kan sabanin malami shin haddi ne ko ba haddi ba. To duk waɗannan kaga dalilai sun tabbata akan cewa akwai wani haddi da aka sa masa a cikin wannan duniyar. To duk abin da aka sa masa wani haddi a duniya to wannan abin kabira ce. Au azabun fil akhirah, ko kuma aka faɗi azaba akan sa a lahira, aka ce duk wanda yi kaza za a yi masa azaba kaza a lahira, to shi ma kabira ne. Kamar yadda Allah madaukake ce masu cin dukiyar marayu, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cikin dukiyar marayu Allah madaukake ce wuta suke ci. To kaga wannan ya tabbatar da cewa kenan cin dukiyar marayu shi ma kabira ce daga cikin kaba'ir dhunub, kuma ya zo a cikin Asabar mubiqat. Yace au khutima bi la'nin aw ghadab, ko kuma aka cika shi da fushin Allah ko tsinuwar Allah. Duk abin da aka kawo aka ce wanda yayi Allah ya yi fushi da shi, ko wanda yayi Allah ya tsine masa, ko wanda yayi manzon Allah ya tsine masa. Yace to duk wanda aka cika maganar da wannan, kamar mai cin ya rinka cutar da masu cutar da Allah ko cutar da manzon Allah. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum adhaban muhina. Kaga an faɗi la'ana kuma an faɗi azaba, kaga wannan nuna kaba'ira ce. Haka wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. To shi ba a faɗi azaba a cikin sa ba. To amma duk abin da aka faɗi la'anar Allah ko fushin Allah, kaga kamar lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa isa zalika ma asaw kanu yatadun. An tsine musu ne saboda kanu la yatanahuna an munkari fa, saboda ba sa umarni da kikkiawa, ba sa hani ga barin mummuna. Ashe kaga mutane su zauna ma ba sa hana mummuna aiki, ba sa umarni da kyakkyawa, shi ma kaba'ira ce daga cikin kaba'irul dhunub. An fahimta ko? To in ka fahimci wannan sai ka gane babidi. Duk abin da kaga wannan a cikin sa sai ka sashi, shi ma kabira ce. An gane ko? A yanzu misali kamar giba, cin naman mutane, maganar wani.
Mummunar maganar wani baya nan. Ai kaga irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akai. Manzon Allah ya faɗi cewa ya ga wasu ana azabtar da su, nau'in azabar ya faɗa. Aka ce su waye, me suka yi waɗannan laifin, me suka yi? Annabi ya ce saboda suna cin naman juna ƴan uwansu ne. Da aka yi gansu a cikin wuta ana musu azaba kuma suna cin naman mushe ɗan uwansu. Haka aka sabanta musu da shi. Kamar misalin matar da ta ƙi sauraron mijinta. Matar da ta ƙi sauraron mijinta, ya neme ta amma sai ta ƙi. Kaga ita ma nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha. Mala'iku za su rinka tsine mata albarka har garin ta ya waye. Kaga tsinuwa ta shigo ciki. To Allah ya kiyaye mu. To duk waɗannan idan sun zo ba sa daga cikin abin da ake yafe wa mutum, wajibi ne tuba. Kada mutum ya je ta zina sai ya ce ai ba komai tunda ko na yi zina, ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi kaza, amma sai ya ce inda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 ka ba matsala. Akwai masu irin wannan tawilin akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ai ba komai, an ce in nace subhanallahi to banda wannan manya-manyan laifukan. An fahimta ko? Hadisi na gaba, malam ya ce wa an Juwairiya bint al-Harith radiyallahu anha qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin law wuzinat bima qulti منذ al-yawmi lawazanathunna subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi akhrajahu Muslim. Hadithin Juwairiya bint al-Harith matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya kara mata yadda. Qalat tace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, wata rana manzon Allah ya ce laqad qultu ba'daki arba'i kalimatin. Annabi ya ce na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan ki, lawuzinat, da za a auna su bima qulti, da abin da ke kika faɗa, munzul yaumi, tun farkon wuninki, lawazanat hunna, da abin da na faɗa ɗin ya rinjaye abin da kika faɗa. Subhanallahi wa bihamdi. Kalmomin kuwa guda huɗu su ne subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi, ga Allah haɗi da yabonsa, adada khalqihi, tsarkin tsarkake shin da na yi da yabon nasa da na yi, adadin halittarsa gaba ɗaya, rida nafsihi, kuma gwargwadon yaddar, wato yaddar kansa, wanda in ya yadda da kai to yaddar har abada ce ba ta yanke. Wa zinata arshihi, haka nan kuma da gwargwadon nauyin al'arshinsa, gwargwadon wato nauyin al'arshinsa, wa midada kalimatihi, da kuma wato gwargwadon tawadar da za a iya rubuta kalmominsa. Kalmomin Allah maɗaukaki ba su da iyaka, da aka ba wata tawada da za ta iya, ba wata tawada da za ta iya iyakancewa kalmomin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. To a nan wato Juwairiya Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo ya fita a wajenta da sallar asubahi, kamar yadda hadisin ya zo cikin Muslim. Inda Allah ya fita a wajenta sallar asubahi, da ya fita bai dawo ba sai can da hantsi, hantsi ya dagu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Inda ya bar Juwairiya tana zaune tana ambaton Allah, har ya dawo tana zaune a wajen tana ambaton Allah, tana zaune a musallanta, dan wurin da ta keɓance tana yin sallah a wajen. A nan manzon Allah ya batta, a nan ya zo ya same ta tana zaune tana zikirin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata, yanzu tunda na taho baki gushe a wannan gurin ba? Tace tunda ka tafi a nan dai, tunda ka tafi a nan nake yanda ka ganin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ni kuwa na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan ki, bayan na barki na faɗi wasu kalmomi guda huɗu. Da za a auna waɗannan da abin da kika yi ta yi tun daga sallan asubahin nan har zuwa yanzu, da me yasa? Saboda wato tararrun jumloli ne masu ma'ana masu girma manzon Allah ya tara, wanda ita ba za ta iya ba.
Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah maɗaukaki ya bashi jawami'ul kalim. Allah ya bashi jawami'ul kalim, kalmomi yan kaɗan amma masu tarin ma'ana. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mata waɗannan kalmomin, wanda idan ta inda in shi da ya faɗi guda huɗu irin wannan kalmomin guda huɗu da ya faɗa, ya fi zaman da ta tana ta zikiri tun daga fitowan alfijir ɗin nan har zuwa wannan lokacin da rana ta ɗagu. Ladan da zaka samu ya fi wannan. In ka ga mutum ya fi ka lada, to sai dai shi idan da ya zauna ɗin tun daga asubahin shi ma waɗannan kalmomin yake ta maimaitawa. To kaga tun da su yake ta maimaitawa, ai dole zai fifice ka, tunda abin da ka faɗa kai sau ɗaya ne, shi kuma ya faɗe shi sau da yawa. Shine subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Abin da ke nuna girman wannan zikirin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa Juwairiya, Allah ya kara mata yadda. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki tare da yabonsa. Wannan abin manzon Allah sai dunkule shi, sai ya ce adada khalqihi. Tsarki tsarkake Allah ɗin nan da yabon Allah ɗin nan, Allah yana nufin cewa yayi haka har adadin halittun Allah. Waye san adadin halittun Allah? Sai Allah shi kadai. Amma ya alamu junud rabbika illa hu. Mala'iku ma kadai ba wanda ya san adadin su sai Allah. Ballantana dukkan abin da adadin khalqihi ba. Iya mutanen da suke cikin duniyar nan waye san adadin su? Babu, sai Allah kadai. Ka hada da aljanu, ka hada da Yajuju wa Majuju. Eh, ka san sun fi duk mutane yawa, kamar da zuwa cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutanen duniya ba su kai ma kwatan su ma ba su kai ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce za a jefa mutane a cikin wuta, a cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salam, ya ce a cikin 999 za a sa a wuta, guda ɗaya a sa aljanna. A cikin 1999 duk za a sa su a wuta, guda ɗaya za a sa aljanna. Sahabbai hankalinsu ya tashi da suka ji wannan magana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna musu ai adadin yan adadin mu din kaɗan ne, mafi yawan su me Yajuju wa Majuju ne, Yajuju wa Majuju ne. 999 nan kusan 990 da wani abu duk Yajuju wa Majuju ne. Ɗan kaɗan ne wanda suke jinsin mu. Domin su ma Yajuju wa Majuju suwa daga Banu Adam suke, ‘'ya'yan Annabi Adam da zuriyar Annabi Adam ne alaihi salam. To duk wannan kace adada khalqi, ƙwari da suke doron ƙasar nan, dabbobin da suke cikin ruwa, masana cewa suke dabbobin da suke cikin ruwa sun fi dabbobin da suke kan tudu yawa. Kala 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 dabbobin cikin ruwa da suke rayuwa a cikin ruwa sun fi wanda suke rayuwa a sama. To duk adada khalqihi, an gane ku? Wa ridaa nafsihi, kuma ƙari yake cewa kuma gwargwadon yardar Allah. Yardar Allah tana da iyaka ne? Ba ta da iyaka. Yardar Allah subhanahu wataala abu ne marar iyaka, tunda sifa ce tasa. Wa zinata arshihi, al'arshin Allah subhanahu wataala shine a'zamul makhluqat. Babu wani a cikin halittun Allah gaba ɗaya, babu wanda ya kai girman al'arshi, babu wanda ya kai girman al'arshin Allah. Yasa ake sifanta shi da Rabbul Arshil Azim saboda girman sa. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zinata arshi, nauyin kwatankwacin nauyin al'arshi. Subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan yawansa kamar nauyin al'arshi. Wa midada kalimatihi, kamar yawansa adadinsa kuma kamar adadin wato tawadar da za a sanya mata alƙalami a rinka rubuta kalmomin Allah, adadin tawadar da za ta iya rubuta kalmomin Allah. Kaga manzo Allah sa Allah maɗaukaki ya gaya bana, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun Hakim. Da a ce abin da ke bayan ƙasa na bishiyoyi gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya a bai da su alƙalami, duk bishiyoyin duniya Wal bahru yamudduhu, a mai da teku da ke duniya gaba ɗaya ya zama shine tawadar da za a rinka sanya alƙalamin ana ɗanɗanowa. Min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan wannan tekunan da suke duniyar ma a ƙaro guda bakwai irinsu, ai ta rubutu. Ma nafidat kalimatullahi, da kalmomin Allah ba za su kare ba, saboda ba su da iyaka. Yanzu ai kalmomi na suna da iyaka, kai ma naka suna da iyaka. Yaushe za su kare? Na mai yiwuwa ba wani ba sai sun mutu ba, sai kaga wani ya daina magana shekara guda kafin ya mutu, to kalmomin sun kare ne, rayuwar kuma bata kare ba. Kaga wani ya daina gani kuma yana rayuwa, to ganin ne ya kare, rayuwar kuma bata kare ba. Wani kaga ya daina ji, a ce ai baya ji yanzu, amma kuma yana gani, da Allah yana magana amma baya ji shi, kuma yana rayuwa. To me ya kare yanzu? Jin ne ya kare. To haka kalmomin za su iya karewa, sai ka ji wani a ce ai shekararsa 3 bai yi magana ba. Wanda ya baka damar magana shikenan ya tsayar da ita, shikenan ta gari. Kamar yadda zaka ga wani kuma a farkon rayuwarsa zai zauna bai yi maganar ba, ba a rubuta masa zai magana a farko ba, sai wani lokaci kuma sai ya fara magana. Haka yadda Allah ya ga dama. Kawai na taɓa ganin wani mutum da ya tashi a wani ƙauye a yankinmu, tun da ya taso baya magana, tun yana yaro har ya girma baya magana. Iyayensa sun yi neman magani har sun gaji, suka haƙura. Ya girma ya bi shekara 30 duk baya magana. Za a gaya masa ya ji, a ce wani je kai kaza, duk a aike shi yi, amma shi baya magana, baya magana. Ya je gona ya yi aiki duk zai yi, amma baya magana kuma. To sai ranar da Allah maɗaukake kawo zai magana din. Su dai iyayen la'alla ya zama wannan ne sababi da Allah ba shi ba. Su abin da suka sani suka ce wata mai irin ƴan masu magani ɗin nan, wata mata mai sai da magani ta shigo, suka yi magana, sai ta ce masa ina kwana, sai ya haka da kai. Sai aka ce mata ai baya magana, tunda aka haife shi bai taɓa magana ba. Sai ta ce ni kuwa Allah ya sa a hannuna zai magana zan ba shi magani. Sai ta ɗauki magani ta basu, ta miƙa masa, ya karɓa. Aka ce rinka sha a kunu. Rinka sha a kunu. Su wanda suke wurin ma komai da hankali ba su yi ba, saboda an yi magani an gaji, wa zai kula wannan wani maganin da ko kuɗi ba bayar ba. To amma shi sai ya je ci gaba da shan kayansa, tunda yana ji, magana ne ba yi. Bawan Allah nan sai Allah maɗaukake ba shi damar magana. To amma da ya fara magana sai ya rasa inda zai yi, yana jin kunya. Baya yin magana sai in yara suka ji, in yara sun je wajen sai ya musu magana, sai su dawo suna ta ihu su ce wane yayi magana, sai a cira Allah ƙaryar banza. Da aka ga sun matsa da faɗa ranar shine wata ta je ta rakuɓe, sai ta ji kawai yana yi wa yara magana, ta ce wallahi ashe gaske ne wane yana magana. Shikenan kuma ya dawo ya dinga magana cikin mutane. Kaga a wancan lokacin la'alla ya zama wannan magani ne, la'alla kuma ya zama ba shi ba ne, kawai Allah ya kawo ƙarshen abin ne. Wancan lokacin maganar tasa Allah bai ga dama yayi ba, sai lokacin ya fara yi. To haka in lokacin kare ta ma yi sai ya kare. Amma maganar Allah tana karewa ne? Ba ta karewa. Kalmomin Allah ba sa karewa. Amma kai iya kalmomin da aka rubuta maka, an rubuta maka kalma biliyan 888 za su yi. Kana cika da 888 ɗin nan da tara ba za ta zo ba. An gane ko? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girman abin sai ya ce wa midada kalamatihi. Allah ka ba mu ikon kirari gare ka da ambatonka kowane lokaci. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-baqiyatu as-salihatu la ilaha illa Allah wa subhanallah walhamd wallahu akbar walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Akhrajahu an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Hadithin Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce al-baqiyatu salihatu la ilaha illa Allah wa subhanallah wallahu akbar walhamdulillah. Al-baqiyatu salihatu, in baka san al-baqiyatu salihatu ba, su ne la ilaha illa Allah.
wallahu akbar walhamdulillah. Nan kamar ka sallallahu alaihi wasallam yana fassara ne. Allah maɗaukaki zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dukiya da 'ya'ya zinatul hayati dunya, adan rayuwar duniya, wal baqiyatu, amma wanzazzu, as-salihatu nagari, khairun inda rabbika, su suka fi alheri a wajen Ubangijinka, thawaban wajen lada, wa khairun amala, kuma su ne mafi alherin abun buri. To kamar ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassara maka ne waɗanne ne albaqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka nagari, ayyuka nagari da za su zama wanzazzu, ya zama na cewa ladan yana nan a jibbe za ka same shi ranar lahira, suna nan a wanze, suna tabbace. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah wa subhanallah wallahu akbar walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Anan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ishara ne zuwa ga nau'i na albaqiyatu salihat, domin an ruwaito daga wajen magabata da yawa albaqiyatu salihatu sun ba su ma'anoni daban-daban. Wasu ce albaqiyatu salihatu sallah, wasu ce salloli guda biyar, wasu ce salloli na filfili sun shiga ciki, wasu ce albaqiyatu salihatu azumi, albaqiyatu salihatu aikin haji, albaqiyatu salihatu zakka. Duk wani aikin alheri zaka ga cewa magabata suna fassara shi da albaqiyatu salihatu. To wannan sai ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da samfuri, ba wai hasr ba ne, ba iyakan cewa ne cewa albaqiyatu salihatu kawai iya waɗannan kalmomin ba ne. A'a, su waɗannan kalmomin suna daga cikin me? Albaqiyatu salihatu da Allah ya ce khairun inda rabbika thawaban wa khairun amal. An gane ko? Ya zo cikin wata riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce istaghfiru min albaqiyat salihat, ku yawaita albaqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka nagari. Kila ma hiya ya rasulullah, aka ce waɗanne ne ayyukan nan na gargari wanzazzu? Qala, sai manzon Allah ce almilla, sai ce su ne addini. Qila wa ma hiya ya rasul, aka ce ya ma'aikin Allah menene su din, me almilla? Qala, sai Annabi ya ce at-takbiru wat-tahlilu wat-tasbihu walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Haka manzon Allah ya faɗa wacce riwaya. At-takbiru shine Allahu akbar, wat-tahlilu la ilaha illa Allah, wat-tasbihu walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Nassin waɗancan su ne waɗannan, sai dai jerin yadda suka zo a can ba haka suka zo a nan ba. Kuma can an taƙaice su, a nan an taƙaice su, kuma an yalwata, domin aka ce at-takbiru, can kuma aka ce me? Allahu akbar. Kaga nan an faɗi lafazin da yake ishara zuwa ga Allahu akbar, at-takbir. Aka ce at-tasbihu, riwayar da muka karanta kuma cikin littafi aka ce subhanallah. An gane ko? To ko shakka babu waɗannan suna daga cikin albaqiyatu salihatu, amma malamai suka ce a albaqiyatu salihatu faɗin su yafi haka, ta ƙunshi dukkan wani aiki na gari kamar sallah da azumi da zakka da hajji da yan tabayi da jihadi da sada zumunta da sauran ayyukan alkhairi, duk suna cikin albaqiyatu salihatu. Domin Allah maɗaukaki ya faɗi kishiyar abubuwan tarkacen duniya ne, ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, sai ya ce wal baqiyatu salihatu. Kaga abin da ke nuna albaqiyatu salihatu kishiyan almalu wal banuna, karkacen duniya ne da kuma tarkacen lahira, wato aikin da zaka yi dan ka samu ladansa a gun Allah subhanahu wataala a lahira. Allah ya samu da. Wa an Samurah bin Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahabbu al-kalami ila Allah arba'un la yadurruka bi ayyihinna badat subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, akhrajahu Muslim. Hadisin Samura dan Jundub, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un, mafi soyuwar magana a wajen Allah guda huɗu ne.
Maganar da Allah ya fi so huɗu ce. La yadurruka, annabi ya ce kada ya cutar da kai, bi ayyihinna bada'at, duk wanda ka fara da ita kar ka damu, ma'ana ba wata matsala, ka fara duk wanda ka ga dama. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan kalmomi guda huɗu annabi sallallahu alaihi wasallama ce ahabbul kalami ila Allah, su ne mafi soyuwar magana a wajen Allah. Wato waɗannan kalmomi Allah maɗaukake na matuƙar son su, ka rinka yin su. Yana daga cikin mafificin zikiri kenan da mutum zai rinka yi, ya zauna yana ambaton Allah, yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. An gane ko? In ka kula waɗannan su ne dai suka zo a cikin albaqiyatu salihatu da muka karanta a baya, sai dai akwai ƙari ko? Me ya ƙarin? Na wala haula wala quwwata illa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, su din ne, sai dai a can akwai wala haula wala quwwata illa billahi. A wancan kalma ta la haula wala quwwata illa billah, wato tana daga cikin kalmar da malamai suka ce kalma ce mai girman ma'ana sosai, wanda bata zo a cikin wannan lafazin ba, amma ta riwaya da muka karanta na albaqiyatu salihat. Wato dan adam kullun ya ɗauka al'amarinsa neman dace ne daga Allah. In kaga kayi daidai to ba dabarar ka ba ne, ba wayanka ba ne, dace ne daga wa? Daga Allah subhanahu wataala. In Allah bai taimake ka ba za ka iya komai ba. An gane ko? In ba Allah maɗaukaki ya taimake ka ba to ba abin da za ka iya, duk abin da ka yi ka samu dace ne, Allah maɗaukaki ya maka gudunmawa a kansa. To shi kace shine ma'anar la haula wala quwwata illa billahi. Ma'ana ba ka da wata dabara da za ka iya tsere cewa saɓawa Allah, ba dabarar ka ba ne. La haula wala quwwata illa billahi. Alhaulu shine alhila, ma'ana duk wata dabara da kake wayo da kake da shi, shi ake alhaul. To duk wanda la quwwata li, ba da ƙarfi da kubuce shedan, sai na samu taimakon wa? Sai in Allah ya taimake ni. Wannan zai sa in ka ganka akan shari'a to ba za ka yi wani dariya ba, domin kama ba wayanka ba ne, ballantana ka ce ai shi wani wawa ne, shi yasa bai ba Allah ba. A'a, ka san Allah ne ke kimtsarwa, ba za ka yi masa dariya ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dariyar mugunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tuzhir shamata li akhika, kada ka bayyanar da farin ciki wa dan uwanka saboda wani abu da ya same shi na musiba. Fa yunjiyahu Allah wa yabtalika, sai Allah ya tseratar da shi kai kuma sai ya ka. In za ka yi wa mutum wani farin ciki, ga abun bakin ciki ya samu mutum, wani abun kunya ya same shi, ka riƙa masa dariya kana farin ciki da abin da ya same shi. Annabi ya ce kar ka haka, idan in kana haka sai Allah ya yi masa, kai kuma sai jarrabe ka da shi. Allah ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadurruka bi ayyi bada'at, babu matsala, duk wanda ka faɗa daga farko kai dai kalmomin ka kiyaye su kawai. An gane ko? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. In ka ce ma ka ce wallahu akbar walhamdulillahi wala ilaha illallah wa subhanallahi duk yayi. La yadurruka bi ayyatihinna bada'at, bi ayyihinna bada'at. Manzo Allah ya ce kare dame ka, duk wanda ka fara da shi yayi, kai dai ka faɗa kalmomin kawai. An gane ko? Wato falalar ba sai ka yi su yadda suke a hadisi ka samu ba. Yana da hadisi na 10 ko? Hadisi na 10. Malam ya ce wa ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah ibn Qais ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah la hawla wala quwwata illa billah muttafaqun alayhi zada an-nasa'i wala malja'a min Allah illa ilayhi.
Hadithin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, wato Abu Musa al-Ash'ari Khalid ibn Zaid kenan, sahabin Annabi alaihi salatu wasalam wanda ya shahara da Abu Musa. Ya Abdullah ibn Qais, manzon Allah ya ce akai ya ce ya kai Abdullah dan Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, shin bana nuna maka wata taska ba min kunuzil jannati, daga taskokin aljanna? Bana nuna ba daga Annabi ya ce ita ce la haula wala quwwata illa billah, ita ce taska daga cikin taskokin Qais. Anan shin bana nuna maka wani abu da in kana yin sa taskancewa alheri kake a gidanka na aljanna ba? Wato in kana yi zai zama da cewa ka taskance lada mai yawa, sakamako mai yawa zaka samu aljanna idan kana yin sa. Shine la haula wala quwwata illa billah. Shi kansa wannan zikiri ne shi kadai ka zauna kana yi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Zikiri ne wa Allah. An gane ko? Al-Imam an-Nasa'i a riwayarsa ya kara da wala malja'a min Allah illa ilayhi. Babu matserata, ba mafaka daga azabar da Allah maɗaukaki zai kawo maka illa ilaihi, in ba wajen Allah ka koma ba. Idan musiba ta tunkaro ka, ba wanda zai iya tseratar da kai daga ita sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Shine wala malja'a, ay la mahraba wala mafarra illa ilaihi. An gane ko? Shine muka faɗi ma'anar la haula wala quwwata illa billahi a baya. Kalma ce mai girman gaske. Babu wani motsi da watsewa da zama, ba ka da wani ikon abu in ba da taimakon Allah Maɗaukaki ba. Haka nan ba ka da wani iko wajen tsere cewa daga azabar Allah Maɗaukaki, daga saba masa ma, ka tsaya kuma ka bi Allah Maɗaukaki in ba ka samu ƙarfi taimako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدعاء هو العبادة. رواه الأربعة وصححه الترمذي. وله من حديث أنس مرفوعا بلفظ: الدعاء مخ العبادة. وله من حديث أبي هريرة رفعه: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. وصححه ابن حبان والحاكم. حديث النعمان بن بشير الله يقرأ ما سيده. Da shi da babansa duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Nu'manu dan Bashir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna du'a huwa al-ibada. Ita addu'a ita ce ibada. Malaman hadisi guda huɗu suka fitar da shi, wato ashabu sunan al-arba'a, Abu Dawud da Nisa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Wa sahahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Walahu min hadisi Anas marfu'an bi lafz. Hakanan kuma ya zo daga al-Imam Tirmidhi din, hadithin Anas ne marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi lafzi, shi kuma lafazinsa addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce bargon ibada. Walahu min hadithi Abi Hurairah rafa'ahu, ya zo kuma cikin hadithin Abu Hurairah har yanzu daga al-Imam Tirmidhi, laysa shay'un akrama ala Allah min addu'a, babu wani abin da yake da girma a wajen Allah kamar addu'a. Ibn Hibbana ya inganta shi, wal Hakim, haka al-Imam al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi shi ma ya inganta shi cikin littafinsa Al-Mustadrak ala Sahihai. To waɗannan lafuza guda uku, a lafazin farko addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada. Haka manzo Allah ya ce inna du'a huwal ibada. Wato saboda ginshiki ce a cikin ginshikin ibada, yana daga cikin abin da ke nuna tsantsan bauta roƙo. Shi yasa irin roƙon da ake wa Allah Maɗaukaki, in kai irinsa wani wa wani, to ka bauta masa ne. Kun san akwai masu zuwa kaburburan waliyai, kaburburan mutanen da ake ganin mutanen kirki ne, su je suna roƙon su a cikin kabarinsu.
Yadda aka daga hannu kana roƙon Allah, Allah yi mun kaza, haka zai je kabarin yana roƙon ya siduwa ne, ya wali ne, ya wane, ka biya mun buƙata ta kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai addu'a ita ce ma ibadar, roƙon shine ma ibadar. Saboda ka gane cewa irin roƙon da ake wa Allah yi wa wani to tsantsan bauta ne. Da mutumin da ya je yana roƙon gunki, gunki a tsaye yana roƙon ya bashi, da wanda ya je samu wani bawan Allah a cikin kabari yana roƙonsa ya bashi, to duk ɗaya suke. Duk ɗaya suke. In ka bauta wa wani komin nagartarsa shi abin bai shafe shi ba, amma kai abin da kai bautar wani Allah ne. Inda a ce tsarkakar wani da girmansa zai sa in an bauta masa wannan, in an roƙe shi ba bauta ba ne, da Allah Maɗaukaki bai jingina kafirci zuwa ga waɗanda suke roƙon Annabi Isa ba. An gane ko? Da bai jingina musu su bautarsa suke yi ba. Domin su ma sun yadda akwai Allah uba, amma akwai Allah me? Akwai Allah ɗa kuma. Sun yadda su ma akwai Allah uba. Kaga ba sun fifita Annabi Isa ne akan Allah bai. Amma sun yadda shi ɗin ma Allah ne, Annabi Isa, sai dai shi kuma ɗa ne. Allah ne ɗa, shi kuma Allah Allah uba. Allah ya sauka. Shi yasa saboda ka gane cewa ita addu'a ita ce ƙashin bayan ibada. Shi yasa Allah maɗaukaki a cikin Alƙur'ani sai yake kiranta da ibada ma. Addu'ar sai ya kiranta da ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Wa qala rabbukum ud'uni, ud'uni, ubangijin ku ya ce ud'uni, ku roke ni. Kaga roko yayi ba gada. Addu'a kenan, ku roke ni. Astajib lakum, zan amsa muku. To zai yi magana akan waɗanda su kuma ba sa roƙon, suke girman kai akan roƙon Allah. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, bai ce an du'a'i ba. Lafazin addu'a da ya faɗa a farko da ya tashi maimaita sai maimaita shi da sunan mai ibada, dan ka gane addu'a me ibada ce. Yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haka Allah ya ce wa idha hushiran nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirina. Roƙon su suke yi, amma sai Allah ya ce wa kanu bi'ibadatihim, bai ce bi du'a'ihim ba, saboda addu'ar me bauta ne. Amma yau al'ummar musulmai da yawa haka ga suka fada cikin wannan musibar. Sun manta waɗannan da suke cikin kabarin duk nagartarsu, duk kusacin zuwa ga Allah, su ma in suna neman abu Allah suke roƙo, ba sa ba wa kansu. Suna da rai fa kenan, suna raye, in suna buƙata su ma Allah suke cewa ba mu. To yanzu kuma sun mutu ma, kai kuma ka zo kana cewa su baka. Suna da rai ma ba sa iya ba wa kansu, wa yake ba su? Allah ne. Wani mutum ya taɓa cewa da ni, mun haɗu da shi a airport, zan koma makaranta. Aka ce masa ai wannan a Madina yake karatu, zai koma makaranta ne Madina. Ce Madina za ka tafi? Ya ce dan Allah ina da sako. Ya ce me sakonka? Ya ce in ka je wajen Annabi ka ce masa ban ni da gida, ka ce wa Annabi ba ni gida, ba ni da gida. Yanzu shi wa ake son roƙa masa? Annabi. Eh, ce in ka je ka ce wa Annabi ba ni da gida, roƙa masa wa kenan? Roƙa masa Annabi ba Allah ba. Maimakon ya ce ka taya na addu'a, ka roƙa min Allah, in ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wuri mai daraja mai girman nan, Madinatu Rasulillahi, ka roƙa min Allah ya bani gida. Domin Annabi yana roƙe shi ai. Ya roƙi Allah ma ya tsare kabarinsa kada a mai da shi wajen bautarsa. Ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kada ka sanya kabari na gunki da za a rinka bautarsa. Haka Allah aka yi, manzo Allah yake roƙo. Shi yasa Allah ya masa addu'a sai ya ba da kariya.
Duk wanda zai roke shi ma sai dai a can ya roke shi, amma ba zai iya zuwa jikin kabarin ba, can nesa da shi. Ka san ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi ziyara, zaka ga ƙofa a nan da ake yin sallama. Wani sai ya tsammanin cewa kamar ya leka ma zai gano kabarin ne. Kabarin yana can ciki nesa, gini uku ne kafin window. Yana cikin ɗakin na Aisha. Sannan sai aka zo aka yi wani triangle ake cewa ko haka aka yi, ba four corner ba. Sannan aka zo aka sake yin wani four corner ɗin a bayansa. Kaga gini nawa? Gini uku. To in kana da alfarma shine sai a buɗe maka ka wuce gini na farko, ka wuce na biyu, sai ka je ka tsaya a jikin gini na uku, a jikin ɗakin da na Aisha kenan. Amma ba wai ka shiga cikin ɗakin da na Aisha ba. Rabon da a shiga wannan ɗakin da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shekarun da yawa. Na ga shekarun, na manta ne yanzu, an so in faɗi lambar ba daidai ba, amma shekarun da yawa rabon da wani mahaluki ya shiga cikin asalin ɗakin da kabarin manzon Allah yake, ba a shiga. Saboda kariyar da Allah madaukake ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan kar a je a rinka bautarsa. Ya gama rayuwarsa akan kiran mutane su kaɗai ta Allah da bauta, kada su haɗa shi da kowa, har shi kansa bai ce ku haɗa ni da Allah ba. To wannan lafazin sahahu Tirmidhi, malai sai Imam Tirmidhi ya inganta shi, babu saɓani wajen malamai cikin ingancin wannan riwaya ta farko. Amma riwaya ta biyu, hadithin Anas, addu'a mukhul ibada, shi malamai sun yi saɓani akan wato tabbatar wannan riwaya, addu'a mukhul ibada. Suna ganin cewa akwai rauni a ciki, saboda a cikin isnadin hadithin akwai Al-Walid ibn Muslim, akwai kuma Ibn Lahi'a. Al-Walid ibn Muslim yana tadlisi, mudallis ne. Sannan Ibn Lahi'a kuma yana da matsala da ta same shi. Shi yana ba da hadisi ne ta hanyar ɗauko littafin sai karanta, ba haddacewa yi ba, da ka yake bayarwa ba, a da littafi yake karantarwa. Kun san malaman hadisi kala biyu ne, akwai waɗanda suke bayarwa min hifzihim, daga haddasa suke bayarwa, dan haka suna kiyayewa sosai saboda sun san hadda suke yi. Amma yawanci wanda shi kuma rubutawa yake da ba haddace ne a cikin littafinsa, to sai ya samu matsala sai littafin suka ƙone. To tun da littattafan sun ƙone, yanzu da me zai ba da hadisin? Sai na bayarwa da sai na yawan kuskure, kaga zai faru kuskure za su faru. Da haka malamai littattafansa sun ƙone, inda an ware su ƙone sai a ganta, littattafan sun ƙone sai, to amma ba ne ba, sai aka tarkata aka ce kawai masu rauni a ƙyale su, a karɓa shi kan a ƙyale sa. To Ibnu Lahi ke. To kasancewan wannan riwayar ta wannan matsala, to ga da aka ce sama hadithun sai ta hanyar Ibn Lahi'a, abin da ke nuna rauninsa kenan. Wato duk inda ya kai ya komo da yana ana danganta da Ibn Lahi'a ne, ko ina kenan yana da rauni. An gane ko? Riwaya ta biyu kuma, a laisa shay'un akrama Allah min addu'a, shi ma Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Babu wanda yake da girma wajen Allah addu'a. Hadithin Abu Huraira ne, a shi ma Imam Tirmidhi da ruwaito shi ce hadha hadithun gharib la na'rifu marfu'an illa min hadith Imran al-Qattan. An gane ko? Amma shi da Imam al-Hakim ya inganta shi, haka Ibn Hibban ma ya inganta shi. Saboda haka dai za su ƙara wancan hadithin ƙarfi, wanda shi kaɗai ma hadisi ne wanda yake nagartacce. An gane ko? To za mu tsaya akan hadisi na wannan hadisin saboda lokaci ya riga yayi. Hadisin Nu'manu dan Bashirin, Allah ya kai mu a sati na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna roƙon Allah maɗaukake ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu. Masu kawo fitintunu a cikin irin waɗannan kwanaki, wanda da gagani ci kamar ka ce wani abu ne shiryayye, ake ta tsokanar musulmai sallallahu alaihi wa sallam, bayan abin da ya faru a Sokoto, kuma ana ta maganar a Maiduguri ma an samu wata da ta yi, aka zo ana magana a Tafawa Balewa ma an samu wata ta yi, sai gashi kuma duk wata ta zo a Warji, wanda har ya kawo tashin hankali da kone-kone da kisa. Duk wannan dai muna roƙon Allah subhanahu wataala, masu so su kaskantar da musulmai da musulunci, Allah Maɗaukaki ya kaskantar da su. Amma dai abin da ke nunawa raunin al'ummar musulmai, domin rauni shi ke kawo a zage ka. Duk wanda ya san cewa ka fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba, ba zai tankari babanka da zagi ba. In ka ga mutum ya zagi babanka, to yana ganin damar ka ne. Ganin damar mu aka yi, rena mu aka yi, rauni muka yi, lalacewa muka yi, muka mai da son duniya ya fi addinin mu, muka girmama duniyar mu akan addinin mu. Waɗanda Allah ya ba su jagoranci a cikin mu, kwaɗayinsu da son mulkinsu da kujerarsu da suke kai da kujerar da suke nema ta fi musu daraja akan mutuncin addininsu da annabinsu. Wannan kallon da ake mana shi yasa har ake irin wannan redi. Amma ba haka ba, ƙasa irin Najeriya da muke da adadi mai yawan gaske, wanda mun fi kowa yawa, amma a riƙa mana wannan cin kashi, ka san wajibi ne mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu faɗaka, mu tabbatar da cewa lallai addinin mu ya kuma na komai a cikin wannan rayuwar. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karya dukkan mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan wanda yake ganin a cin mutuncin musulunci shine abin da yake so shi yayi, to Allah Maɗaukaki ya nuna mana iyakarsa, ya wulaƙanta shi dan wani ma ya ɗauki darasi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.